Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 16 da mita 19 da kuma mita 25, sannan da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, a shi Musa ke fatan an yi ni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar. Wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. Amurka ta kama mutumin da ake zargin shi ne ya shirya harin da aka kai wa ƙaramin ofishin jakadancin ta a birnin Benghazi na Libya shekaru 2 da suka wuce. A Bagadaza, babban birnin Iraki, jama'a na ta tattara kayayyakin abinci yayin da mayaƙan Islama na ISIS ke kusantar garin. Mutumin da marigayi mai martaba sarkin Kano Alhaji Ado Bayero ya naɗa a matsayin wazirin Kano, Sheikh Muhammad Nasir, wanda gwamnatin jihar ta sa aka warware naɗin nasa, ya ce a yanzu ya sauka daga muƙamin.
Dama saboda dangantakar mu da soyayyar mu ya naɗa ni wazirin Kano. Tunda ya babu shi, bayan na tattauna akan kaina da iyalina, na zartar da shawara na sauka daga kujerar wazirin Kano.
Da a filin wasanni kuma za mu ji irin wainar da ake toyawa a gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta duniya a Brazil. To amma yanzu ga Abdullahi Tanko Bala da labaran duniya.
Amurka ta kama ɗaya daga cikin jagororin da ake zargi da kai hari akan ofishin jakadancin ta da ke Benghazi na ƙasar Libya a shekarar 2012. Shugaba Obama ya ce dan bindigar Ahmed Abu Khattala zai fuskanci cikakken hukunci a tsarin shari'ar Amurka. Sojin Amurka ne waɗanda ke aiki tare da hukumar tsaro ta FBI suka cifke shi a kusa da Benghazi a ranar Lahadi. Yanzu Amurka na tsare da shi a wani wuri a wajen Libya, kuma za ta sakeyarsa zuwa Amurkan domin fuskantar shari'a. A lokacin tarzomar da aka yi a Benghazi.